Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sai ka juya kwanciya. Kuma ce in ka koma ka walka kuma za ka yi wannan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To za ka samu fadalar cewa ba kai baccin dare ba, ka kwana raya dare kana ƙiyamun laili. Waradat azkarun lin-nawmi, da zikirorin da ake yi bayan an kwanta kwana sun zo. Idza awal insanu ila firashihi, idan mutum ya kwanta shi ne ya taro zuwa ga shimfiɗa shi, ya yi ne kwanciya, to shi kenan an ce ga wannan ka karanta, ko ka karanta wannan, ko ka karanta wannan. Shi dai manzo sallallahu alaihi wasallama ya zamo ya qara'u suratul ikhlasi wal mu'awwidhatayn, yana karanta qul huwallahu da birabbil falaq da birabbin nasi sanda ya kwanta, ƙarshen abin da zai kenan a kwance sannan bacci ɗauke. Wa idza stayqaza, kuma da ya falka, zakar Allah ta'ala, zai ambaci Allah Tabaraka wa ta'ala. Qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan nama al-insanu, idan mutum ya bacci, aqada shaytanu thalasa uqadin ala qalbihi, shaitan na zuwa ya kulle kulle guda uku ga zuciya ta. Idza stayqaza, in ya falka, wa zakara Allah, ya zikira Allah, in halat uqdatu, sai kulli guda ya kwanci. Wa iza tawadda, in ya je alwala, in halat uqdatu, sai kuma wani kulli guda ya kwanci, kulli biyu kenan. Wa in salla raka'atayn in halat uqdatun, in ya ta sallah raka'a biyu sai kulli na uku ya walwale, shi kenan ya rabu da shaitan. Fa yasbahu nashitan, sai waye gari yana mai nishaɗi, qabilan lil khairi, yana mai karɓa alkhairi ga zuciya ta, zai ta aikata alkhairi. Wa idan taba, in ko ya falka, wa lam yadhkurillaha, bai zikiri ba, wa lam yatawadda, bai alwala ba, wa lam yusalli, bai salla ba, baqiya al-uqadu fi qalbihi, sai kulle kullen nan su wanzu a zuciya ta. Fa yusbihu kaslana, sai waye gari yana rago, ghaira nashidin li a'mal alkhairi, yana mara nishaɗi ga ayyukan alkhairi. Zaka da ka tashi kai zikirin Allah, kai alwala, kai sallah raka'a biyu. Waja'ala nahara nushuran, kuma Allah ya sa yini lokacin da za a watsu cikin ƙasa ana neman arzikin Allah da abin da ba shi ba. Wa huwa alladhi arsala ar-riyaha nushuran bayna yaday rahmatihi wa anzalna minas sama'i ma'an tahura. Wa huwa, Ubangiji shine, alladhi arsala ar-riyaha, wanda ya aiko ko ya sako iskoki, ba iska wanda na iskoki aljannu ba, a iska dai jama'a dai, jam'in shi arriyah, iskoki da yawa, ko kuma iskoki mabambanta, ko a ce iska mabambanci ya zama da yawa kenan, ko iska mai yawa. Amma an ce iskoki ya zama kenan nau'o'a da yawa. Nushuran, sakowa, za a sako su mutafarriqatan, mai rarrabuwa, quddamal matar shine bayna yaday rahmati, gaban rahama Allah. Menene rahama Allah? Shine ruwa. Kamin ruwa su sauko za a koro iska wanda ka koro hadari ya kai shi inda ake buƙata, kuma ya barbar shi da zai zo ya ruwa yadda Allah ya hukunta. Al'aryahu, in an ce al'aryahu, su al'aryahu iska da yawa ko nau'o'ansu, allati tasuqul amtar, inna Allah arsalaha ilaina. Allah shi ke aiko iska ya koro girgije ya zo ya mana ruwa inda Allah ke buƙata. Wa adatullahi, al'ada Allah, kullama zakara riyah fil Qur'an bil jam'i, ko yaushe ya ce iska da jam'i, arrihu iska guda, arriyahu iskoki da yawa. To da duk ji Allah ya faɗi iska da jam'i, fahiya lirrahama, to rahama ce. Wa bil ifradi fahiya lil azab.
Don ko ya ce arrihu, iska ita kaɗai mufradi, to in Allah ya so ko azaba ce za a yi. Arriyahu, kaga riyahu iskoki, ya ce ya aiko su lawaqiha, suna barbarar itace masu zuwa su ruwa. Sannan ya ce wal mursalati, ya ce wal zariyati, ya ce wal nashirati nashra. Kullu hadhihi riyah riyahul amtar. Dukan wannan iskokin da aka ce su lawaqihu da mursalati da zariyati da nashirati, dukansu iskoki ne waɗanda ke tafe tare da ruwa, iskoki ne waɗanda ke yin ruwa. Kaga shi ko ruwa shi ne asalin arziki, shi ne asalin alkhairi. Li'annar riha, domin iska, idan kana rahama, in ta zama iska ce ta rahama, ta hubu khafifatan, za ta motso da sauƙi, mutafarriqatal ajza'i, tana abu rarrabe ba ajza ɗin ta kashi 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 kashi. To shi ne sai a taro wannan, a taro wannan, a taro wannan, sai su haɗu, sai su zama rahama, su zama ruwa. Fali hadha jumi'at, da aka tara ta saboda ba dunkule ba ne wuri guda. Wa idza kana lil iqab, amma iska in ya zama na azaba, takunu mujtami'atan quwwatan wahida, za ta taru ne wuri guda ta cure ta yi ƙarhi ƙarhi guda. Faryahul azab, iskoki na azaba za ka zaci al'aqim, arrihal aqim, iska mara arziki, ko rihin sarsarin, iska wanda yake mai tsananin murya, ko alƙasif ko al'asif. Isnani, iskoki guda biyu cikin hudun nan ana yin su ne fil bahri, a cikin gulbi. Wasnani, guda biyu, fil barri, a sarari. Arrihul aqim ma tadharu min shay'in atat alaihi illa ja'alatu karrami. Arrihul aqim da Allah ya ce in ta motso ba abun da za ta bari inda ta bi, sai ta mai da abin ya rududduge kamar karmami. Kaga iyakar rashin arziki kenan. Wa anzalna minas sama'i, mun saukar da ma'an ruwa, tahuran ay mutahhiran, mai tsarkakewa, minas sama'i, daga girgije. Mun saukar da shi linuhyiya baldatan mayyitan ko maitan bihi, dan mu raya busassan ƙasa da ruwan nan. Wa nusqiyahu,
mu sha da ruwan nan ga
an'aman, dabbobi, mimma khalaqana, daga abin da muka halitta, ibilan raƙuma, wa bakaran da shanu, wa ganama da tumaki da awaki, wa anasiya jam'u insani, da mutane ma kasiran da yawa, duk suna sha da su da ruwan da aka yi daga girgije. ولقد صرفناه بينهم ليذكروا فأبى أكثر الناس إلا كفورا. ولقد صرفناه, mun sarrafa ruwa, bainahum, tsakanin mutane, liyadhakkaru, dan su wa'azantu, liyatadhakkaru, dan su tuna, su wa'azantu da cewa ya alamuna, su sani, annal qadir ala ihya'il mauta, mai ikon raya, ala ihya'il ardi, mai ikon raya ƙasa ba'da mautiha, bayan bushe wata ta mutu, qadirun ala ihya'il bashar ba'da mautihi, mai iko ne ga raya mutum bayan mutuwar shi. Sai ga daji ya bushe ƙayau, amma da an yi raya gobe sai ka ga ya cire, ya yi zankawo kore shar, Allah ya raya shi. To wanda ya raya busassan ƙasa ta koma da ranta tana tsire, to yana iya raya mutum bayan ya mutu. Shi ne Allah ya ce yana yin haka ya sha da dabbobi da mutane, kuma ya jujjuya shi, ya sarrafa shi, ko cewa za su wa'azantu su gane wanda ka raya ƙasa yana iya raya mutane. Amma duk da haka, fa aba aktharun nasi, sai mafi yawan mutane suka ƙi yin wani abu na kirki, illa kufuran, sai butulcewa ni'imar Allah, juhudan lin ni'ima, butulci ga ni'ima, ba su gode ma Allah ba, ba su ma ɗauka shi ka ruwan ba, sai a ce sarfa ta kwana ruwa, ba Allah ya kwana ruwa ba. Sai a gode ma damana bana an yi ruwa, damana ka tana da albarka, ba ka jan an gode ma Allah da ya yi ruwa.
Ba a gode ma Allahn da ya yi albarka ga damana, kuma ba za a tsaya godiya ga Allah wurin ibada ga Allah. Kaga can da farkon kaka sai ga ana bukin kalankuwa. Bukin kalankuwan nan an gode ma Allah, an gama damana, an zo ga kaka, kuma kaka ta yi kyawu. Za a zo kowane gari ana wannan bukukuwa, a yi sati ana kaɗe-kaɗe, mata da maza ana shaye-shaye saboda godiya ga damana, ba godiya ga Allah ba. Don godiya ga Allah ba za ka saba ma Allah ba da nufin ka gode ma ni'imar da ya, in dai ba godiyar maye za ka yi ba. Ka san maye ya sauka ga gida, yaron da an ka tsare, an ka tsaye da shi, ya nemi hidima kawo mai ruwa da abinci da gyara ɗaki, to yanzu zai tashi sai ya ce yaron. Ka ga iyakan godiyar maye kenan. To Allah ya maka ni'ima, ya baka lahiya, ka zo kuma ka ɗauki ni'imar nan kana saba mishi da ita, ka yi ma Allah godiyar maye. To suka yi musu ni'imar nan ga Allah, haisu qalu mudirna bi nau'i kaza, suka ce an mana ruwa da girgije na ruwa ko tauraron ruwa iri kaza, sarfa ta yi ruwa ko mai guduma ko sauransu ne. Man qala mudirna bi nau'i kaza faqad kafara billahi wa amana bil kawkab. Wanda aka yi ruwa ya ce sarfa ta yi ruwa, to na aji Allah, kaga ya kafirce ma Allah kenan, ya yi imani da giragizai
suka ba shi ruwa ba Allah ba. Idan nazala al-mataru,
idan ruwan sama suka sauka, ya Allah, sai Allah ya ce, asbaha min ibadi mu'minun wa kafir. Bayina sun waye gari kashi biyu, akwai mumini, akwai kafiri. Da duk aka yi ruwa, Allah zai ce to bayi sun kasu kashi biyu, akwai muminai, akwai kafirai. Fa amma man qala mudirna bi fadlillahi
wa rahmatihi wa huwa mu'minun
billahi kafirun bil kawkab. Wanda ya ce an muna ruwa da fadala Allah da rahama Allah, ya zamo mai imani da Allah, mai kafirce ba taurari waɗanda ake dangana ruwa da su gare su. Wa man qala mudirna bi nau'i kaza fa zalika kafirun billah mu'minun bil kawkab. Wanda ya ce an mana ruwa da tauraruwa iri kaza, to wanda ya zama ya kafirce ma Allah, ya yi imani da taurari waɗanda aka ganin su ke ruwa. Walau shi'na laba'asna fi kulli qaryatin nadhira. Ba ku mamaki mun aiko annabi guda ga ƙabila guda ko ga yanki guda, can da ana aiko annabawa wani garin su ɗai, wani yankin su, wani kuma dai gwargwado za a aiko. Wani wuri kuma kaga aiko guda, kamar mu sai aka aiko guda tun daga aiko shi har zuwa tashin duniya, kuma ƙabila shi da kowace ƙabila shi kenan annabi guda tilo, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To kar kai tsammanin wai abin adda wuya shi yasa muke tsayawa ga guda, ko kuma ba mu da lokaci ne isasshe, duk ba haka ba ne. Haka dai muka so mu aiko annabi guda ya zama shi kenan a gari in kuma ƙasa guda ce shi muka so, in kuma dai menene, akwai hikima da ta sa muka yi haka.
guda,
Walau nasha, walau shi'na, Allah ya ce da mun so, laba'asna nadhiran, da mun aiko manzo mai gargaɗi fi kulli qaryatin, a kowane gari ko ma kowace unguwa ko ma kowane gida, ya zama akwai wanda yake shi ne annabi wanda ke gargaɗi yana karɓar umarni daga Allah. Law sha Allahu la arsala anbiya kasirina, da Allah ya so da ya aiko annabawa masu yawa.
Kullu qaryatin laha
nabiyyun yukhawwifu ahlaha. Da mun so sai ya zama kowane gari za mu aiko annabin su na musamman da zai dinga tsoratar da mutanen wannan alƙarya ɗin. Walakin li'izzatil anbiya'i qallalahum Allah tabaraka wa ta'ala. Amma saboda girman su annabawa da ɗaukakar su, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya karantar da su yanki guda a aiko masu annabi guda.
Ƙabilu daban-daban daban-daban duka su marjin zuwa gare shi, ko kuma ƙabila in ita ce aka aiko shi, dukkan ƙabilar gabaki ɗaya ya isa masu. Falau kathuru labtadalu, da a ce sun yawa da ya zama sun zama ba da wani muhimmanci, ba su da wata daraja kenan. Kuma kowace ƙabila za ta koma ta tare gindin annabinta, ta wulaƙanta annabin da ba nata ba. Bi dalili ma yuhka, saboda dalilin abin da aka hakaitowa, anna Musa alaihi salatu wassalam, Annabi Musa alaihi salatu wassalam dajira yawman, wata rana ya ƙosa, ala qaumihi, da mutane ne, aksaru alaihi, sun yawaita mai, aksaru alaihi, sun yawaita mai tambayoyi da ɗora mai nauye-nauye a matsayin shi na annabin su, hatta ta yi har ya gaji. Fadajara minhum, sai ya gaji da su, wa tabarrama, ya ƙosa da su, ai malla min su'alin nasi lahu, ya ƙosa ba yawan tambayoyin mutane gare shi. To sai Allah na so ya gwada mai, ai a baka kai kaɗai ka sha wannan wahala, to girma ne gare ka kai kanka, kuma shi ne biyan buƙatar mu. To amma sai aka yi mai abun aikace. Fa ba'atha Allahu alfan min al-anbiya fil layl, cikin dare sai Allah ya annabi 1000, ko duk ya aiko su, su kowa ma suna da annabi. Ah, to ai Ubangiji ya hira ka kusa gare ka, to dai ya ce faɗa musu da kaza wani aiki ne ga Allah? Ba wani aiki ba ne ga Allah. Sai ya aiko annabi 1000. Fa asbaha kullu qabilatin indahum nabiy, sai zama kowace kabila tana da nata annabi, ba ta buƙatar na wata. Kuma ka san ga ɗan adam da alfahari da ƙoƙarin cewa ya yi son nashi bisa ga na wani. Suna cewa yi mugun gatarinka ya yi sari kamari. Don haka an ce ko ban gida, gida ya bashi, duk wanda ya rena abu ne to mahaukaci ne. Da haka nan fasba kullu qabilatin indahum nabiyyun, sai zama kowace kabila suna da nasu annabi. Fatafarraqu an Musa ila al-anbiya, sai sun kawaci, kowa sun kai wani annabin kabilarsu. Fabaqiya wahidan, sai wanzu shi kadai, babu kowa tare da shi. Faƙala, sai Annabi Musa ce, ya rabbi la atiqu hadha, Allah ba ni iya daure ma wannan kadaici ni kadai. Akhadhatul ghiratu, sai kishi ya riƙe shi kuma, dan me za a wace a bar shi a wurin wasu? To da ya gwada ma Allah cewa shi haka ba ta yi mai ba, to ko can darasi ne an ka koya mai cewa ka yi haƙuri, wahala arziki ta yi hutawa tsiya. Ba haka Bahaushe ya ce ba? Wahala arziki ta yi hutawa tsiya. Ka daure mai da su ya yi aisu da yawa a baka kai kaɗai.
Fa abatahum Allahu jami'an li'izzati
Musa wa baqiya
Musa huwa nabi.
Dan da
nan gabaki ɗaya su
Allah sai ya kashe su. Da ya kashe su, Annabi Musa ya wanzu shi kaɗai annabi. Shi kuma ga ya gane darajar da an kai mai na cewa shi kaɗai, kuma wahalar nan ashe ba wahala ba ce. Fali hada tajidu anna a'azzal anbiya huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Za ka samu cewa mafi girma da buwaya da ɗaukaka annabawa shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, saboda girman
aikin shi da kuma yawan shi da nau'antuwar shi. Duk duniya shi kaɗai ne, kuma da mutane da aljannu,
kuma har tashin kiyama. Musa laysa lahu nabiyyun Annabi Musa a zamanin shi babu wani annabi in ba shi ba.
fi zamani.
Walakin atal anbiya'u ba'dahu, sai dai bayan shi an yi annabawa da yawa. Muhammadu sallallahu alaihi wasallam arsalahu Allah ila al-khalqi ammatan bi khilaf al-anbiya'i qablahu, kulluhum mab'uthun ila qaumihi faqat fi zamanin makhsus fi makanin makhsus. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi zuwa ga halitta ga baki ɗaya, sabanin annabawan da suka zo kafin shi. Duka annaba suka riga shi, an aiko su ne kawai zuwa ga nasu mutane kawai, kuma a wani zamani keɓantacce, kuma a wani wuri keɓantacce.
Ursila Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ila jami'il alamin wa ila al-abad. An aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga dukkan talikai. Duk abin da ba Allah ba alamu yake, to rabbul alamin, to su alamin nan manzo Allah dukkan su annabi ne, an aiko shi zuwa gare su. Sannan kuma wa ilal abad, abada babu wani annabi bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shari'atu la tusa ila akhir dar izzatan li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Shari'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a shafe ta har abada saboda girmamawa ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Law ata nabiyyun ba'dahu lakana hadha naqsan fi izzati. Da wani annabi ya zo bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da ya zamo ragewa ko tawaya ga girma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Walau nusikha shar'uhu walau ta'addada al-anbiya'u fi zamanihi, walakin kullu hadha lam yakun wa huwa azzul anbiya. Haka da an sha da an aiko wani annabi bayanai, da an shahe shari'a ce, da an aiko wani annabi bayanai ko tare da shi, da an samu annaba sun yawaita sun ƙididdigu a zamanin shi. Shehu ya ce walakin kullu hadha lam yakun wa huwa azzul anbiya. Ɗayan waɗannan ba abin da ya auku, da haka shine mafi girma da buwaya annabawa sallallahu alaihi wasallam. Fala tudil kafirina wa jahidhum jihadan kabira. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fala tudil kafirina fi hawahum, kada ka yadda ka bi kafirai cikin soye-soyen zukatansu. Wa jahidhum bihi, ka yaƙe su alqur'ani jihadan kabiran, yaƙi mai girma. Wa huwa alladhi maraja al-bahrayn hadha 'adhbun furatun wa hadha milhun ujaj wa ja'ala bainahuma barzakhan wa hijran mahjura. Allah nan ne huwa alladhi, shine wanda yake marajal bahrayn, ya turo gulabe suna makwabtaka da juna wuri guda, amma wannan ruwan ba su shiga cikin wannan. Yadda gulaben da suke, da za ka ɗibi ruwan daɗi na wannan ɓangare ka watsa ga ruwan zarci na wannan gangare, za ga sun tumayya sun koma inda suka ka ɗebo su. Da za ka ɗebo na zarci kuma ka watsa nan, za ga sun watso su sun dawo su yi ta dafa, wasu su ba su shiga cikin wasu. Iyakan ikon Allah kenan. Fare guda suna gudana, kuma in ka duba sun hito wuri guda, kuma wuri guda sun kai, kuma ba sa shige tsakaninsu ba, amma kuma wannan ruwan bai shiga cikin wannan, wannan ba bai shiga cikin wannan, wannan ruwan daɗi, wannan ruwan zartsi. Wanda dai a gwada maka an isa, ba sai an kange ba, za a hana su cuɗanya. Kuma ya ga dama na daɗin sai mai su na zarci, haka nan kuma akasi. To ya isa ikon Allah a haɗa ruwa wuri guda, kuma wannan bai shiga ba cikin wannan, wannan bai shiga ba cikin wannan. Hadha azbun, wannan ruwan daɗi ne, furatun, mai tsananin daɗi, shi shadidul azubati, mai tsananin daɗi, shadidul uzuba. Wa hadha milhun, wannan kuma gishiri ne, ujajun, ai shadidul muluha, mai tsananin, to me za a ce a zarci kenan ko kuma me, mai tsananin zarci. Waje albainuma barzakhan, ya sanya hajizan mai kangewa da shiga tsakaninsu, la ya hadudu ahaduhuma bil akhar, wani su bai cuɗanya da wani. Wa hijiran, da sutura, mahjuran, mai suturcewa, shine mamnu'an bihi ikhtilatuhuma, mai hana cuɗanyar su. Amma kai ba a ganin abun da wanda ya hana su game ko wanda ya shiga cikin wannan. To kuma da za ka ɗebo kai ka zuba, za su hito ne a guje kamar an koro su. La ya khatalu ahadun bil akhar, ɗayan su bai cuɗanya da ɗaya. Wa laysa bainahuma hijabun hissiyun, kuma tsakanin su babu wani hijabi wanda za ka iya gani da idonka. Bal bari hijabin da ke gare su hijabun min qudratillahi tabaraka wa ta'ala, hijabi ne kawai na ikon Allah, kun fa yakun ne kawai. To gudana wuri guda, Kuma kada in ga, kada in ji wani ya shiga cikin. To shi kenan, Allah mun ji, shi kenan. وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. Ubangijin nan ne da aka kira ku kadaita, wa huwa alladhi, shine ubangijin da yake khalaqa basharan, ya halicci mutum, min alma'i, daga mani, ay min almani insana, ya halicci mutum daga ruwan mani. Ciko kaga yan ka dubi da mutum yake, kaga dai akwai kashi, akwai tsoka, tsokan ma ba iri guda ba, fata kuma akwai ta, ko fata ba iri guda ba, sannan ga gashi, gashin ba iri guda ba, sannan jiya da aka kawwana ido, haske ne kawai aka tara, babu tsoka, babu komi, hasken ne kawai shine idon, kuma duka asalin su ruwa ne aka ɗiga, ɗigo ne na ruwa. Kaga da maniyi ka mutum sai dai ya zama kila wani gulbi ga cikin uwa ce, amma da ba a samun ƙasusuwa, kuma ƙasusuwa ce da aka shirya gabbai ko kawa kaɗai ka diba daga yatsa zuwa idon sawu, ƙashin da an wurin nawa ne, guntu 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 aka haɗa su haka nan, kuma kowane da aikin da yake, in guda ya bar juyawa ka bari ka lalace. Ya tsanka da jikunta yadda an ka haɗa su, an kaɗa su, ko da nan wurin bayan tahinka haka suke guntu guntu guntu, guda in ya ba aiki ka bari ka lalace. Ashe kaga maniyi ba shi ka yin mutum ba, da maniyi ka mutum dole abubuwa duk ba za a same su ba. To shi ne ya ce yana daga cikin cikin ikon shi, kamar yadda ka gane wancan ma iko Allah, to ga ka kai kanka, dibi kanka, ka ishi kanka ka gane akwai Allah, kuma ka gane Allah na da iko. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Cikin komai akwai ayat da za a gane lalle Allah shi kaɗai yake bai da abokin tarayya. To kanka ce nesa, dibi kanka da Allah ya ka, sannan ka dubi da Allah ya shirya maka ƙwaƙwalwa da hankalin da Allah ya shirya maka da tunani da kake magana da kake ayyukanka da komi, ya isa ka gane Allah cikakken iko. Faja'alahu, ya sanya mutum nasaba, ma abocin nasaba shine dangane na wajen uba, wa sihiran, da kuma sarakuci, ai za sihirin, ma abocin sarakuci, da an yi tazawwaja, ya yi aure, zakaran kana aw unsa, namiji ne ko mace zai aure. Kada ka ce ya tazawwaja zakaran kana aw unsa, zai aure namiji ko mace, Allah ba haka yake nufi ba. A'a, zakaran kana aw unsa da ya ce za sihirin bi an yi tazawwaj, to magana ta tsaya nan, duk da ba a sa full stop ba, sa ɗigo ba. Za sihirin da an yi tazawwaje aure, shi ne ya ce aure, ai kaga bashar ya ce namiji bashar ne, mace ma bashar ce, ba ka ce mata bashara, in ka ce bashara ta kuma bata, mace bashar, namiji ma bashar. To Allah cikin iko ne ya halicci mutum daga maniyi, ya sashi mabocin nasab da kuma sarakuci. Dalilin sarakuci saboda da Allah hadisi ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan ku bai zai zama cikakken mumini ba sai ya so ma dan wani abin da yake so ma kai ne. To ba ka ganin haka aikace sai wajen aure. Idan mutum ya yi aure, to duk dangin mata ta sun zamo dangi ne, yadda yake son dangi ne haka yake son su. Bal wani ma da yawa dangin mata ta sun yi dangi ne, sun yi dangin uba ne mutunci gare. Wani ana da buƙata gare uba ne ma sai ya bi ta hajiya, Allah ki gaya ma yaron nan kaza muka buƙata. To balle uwa ta sai hajiya ta yadda, in hajiya ba ta yadda ba to sai a ga cewa wallahi tsohon nan sun cika hitina. Amin. To amma duk dangin ta dangin shi ne, ita ma duk dangin ka dangin ta ne, kuma ba ka buƙata wani sharri ya same su sai dai alkhairi ga baki ɗaya. Ka san wani an ka fusata shi, abin ya ba shi haushi, ya ce wato abin ya wuce, ya wuce uwata, ya wuce ubana, har ya kai ga matata. Abin ya ɓaci. To wulakanci ya ɓaci, hada abin ya kai ga hajiya, abin ya ɓaci gare shi. Ya ga wannan ba haka aka bi, a'a, An sa sarakuci saboda ka ƙara ƙarfi, ka ƙara mutunci, ka ƙara samun kariya, kuma in buƙata ta samu ka ƙara samun dangin da za su iya taimaka maka. Da haka Allah ya shirya sihiri. To kuma ga shari'a ba a cika son auren zumunta ba, an yi son ka hita ka ce wani wuri ka yi wa aure ba cikin ƙabilar gidanku ba, saboda in ma wani alkhairi ne gare ku to a yaɗa shi, in ci da alkhairi ka jawo ma gidanku. Amma in duk wa ku wa ku ne, to hanyar waje ne ana nan ba a samu yaɗuwar wannan abin da ake so ba na haɗin kai da zamowa abu guda. Kuma in ma wani ciwo ne gare ku ya tabbata nan ba inda za a samu magani kenan. To shi yasa ya ce za sihirin bi an yatazawwaj, sai ya tsaya nan. Shi zakaran kana shi bashar ɗin can namiji ne ya aure, au unsa bashar mace ne a aure ta, ɗalabar littanasul dan neman haihuwa ba dan more marayuwa ba. Wanda bai son haihuwa to ya ɓata ma'anar wannan ayat cewa ɗalabar littanasul. Manzo Allah ya ce ku yi aure don ku hayayyafa ku yawa, zan yi alfahari da yawan ku gobe kiyama. To abin tashin hankali wannan zamani, aure da yawa ke mutuwa saboda miji ya ce kar ta yadda ta koma yin ciki, bai iyawa wallahi, rayuwa ta yi tsada, da haka wallahi kar ta koma yin ciki. Shi da kai ne ke mata family planning. To ita kuma ita abin za ta zama a banza, tunda mace ta zauna babu 'ya'ya, ai ta zama banza, tunda tsufa na zuwa. Sannan kuma rashin lahiya na kama wanda sai mace kawai za ta iya fuskantar ta a wannan jinya, bakin ciki bai dame ta ba. Akwai abin da yake wani bi sai an je gewayawa, sai an je kaza, to in namiji zai mata ciwo biyu kenan. Amma ga diyarta mace shi ke sannan wata shawara sai yau sai diyarta suka ce ciwon mace na mace ne. To yanzu bakin ciki ban so in ce wai har da malamai, ban so in ce haka nan, wallahi ban so in ce haka nan. Ba da yawa sai a ga cewa to ana ɓoye-ɓoye, to ana fita zuwa kujiya, wallahi to ana a hito bai san ta yi ciki ba, da bayan gane abai zan fitina sai a zubar. Shi an malami, ita an jahila, amma saboda son ta ga ɗanta ta more, wata ma nan dai a mai mata da buki ta ce ba ta zubarwa, shi ko ya ce wallahi sai dai ya sake ta har da duka. Kuma a zo wurin wani wanda bai cikakken lura da hankali ya tsaya zai dinga faɗa maka hujjojin cewa shi ba daidai ba ne a haihu yanzu, kuma da takama shi addini yake ba ba. Yanzu wai ba haihuwa ba, ya za ka yi tarbiyyar yaranka? Tarbiyya hannunka take, tarbiyya hannun Allah take. Allah shi kai mai arziki, shi kai lalatacce, ba kai kai ba. Sannan abin da kaka ba su naka ma da kaka ci ba arzikin ka ba ne, arzikin Allah ne. Allah shi ka baka, shi ka ba su. To mi an nasarar ka ce kai yanzu rayuwa ta tsada, da haka ba magana haihuwa sai dai a dinga zubar da ciki. To yan gaskiya haka ka ƙyale ɗiyan mutane mana, ka ƙyale ta tunda ba ta makanta ciki, ko kuma ita ce ta ba ta iya tara yara haka nan, ita guda ma ko biyu su ishe ta, ta sami namiji da mace ta gama, to ta ba kanta ciki gaskiya ne ba ta iyawa. Da haka asalin dai aure ba biyan sha'awa kawai ba, littanasul. Maza Allah ce tanakahu tanasalu fa inni mufakhirun ko mukasirun bikum al-umma yawmal qiyamah. Da haka gaskiya, gaskiya ta Allah, gaskiya ba daidai ba ne a ce kana malami ka ce kana gudun matarka ta ciki, wallahi dai abun kunya ne. Saboda ko ka ce ka imani da inna Allah huwa razzaqu dhul quwwatil matin, aikin ka ya karyata ka. Kuma ta je gida ana mamaki da an ce an baka kila ma akwai masu neman ta da yawa masu abun hannu, amma kai kwaɗan shari'a har da yan a ce kana tsaron wani aji, yariya ta sauka hannunka ko ta haddace Qur'ani hannunka, ta yi arziki ta sa malami dan zawiya. To yan rigima ta kai aka ce saboda ta ki zubar da ciki na kuɗi, an ji kunya, an ji kunya saboda Allah. Wa kana rabbuka, Ubangijinka Allah ya zamo kadiran alama ya sha'u, mai cikakken iko ga duk abun da Allah yake so yi.
Ƙoƙarin ka da cewa ka ai cikin nan ba zai hana ai cikin mai Allah ta yi son ai ciki. Wani ya zo ya ce, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ni ban da wata mata sai mata guda, kuma ba da son ce ta haihuwa, ina iya in mata azalu? Ya ce in je ka yi, amma ba ka isa ka hana Allah halittar ɗa tsakanin kuma sanda Allah ya tashi. To balle shan ƙwayoyi. Akwai wani ma da ya matsa mata ta shan family planning. Ka ji ikon Allah, an kai cikin da an ka haife sai ga jikka Allah ya yi ta ƙwayoyin da aka sha da kafin da aka sha tare an ka haife su. Allah ya hana su narke, kuma Allah ya ba su jikka cikin cikin su gehe ɗan ɗa gehe, an ka haife su tare. Da ga aka family planning. Da haka ya kamata a ji tsoron Allah. In dai akwai illa ta lafiya ko ta wani abu to ai, amma dai haka kana bawan Allah kai da asufi a ce ka yi gudun haihuwa har kai faɗa da matar ka ku rabu saboda ta ƙi zubar da ciki. Zubar da ciki ko da suke cewa sai ya kai wata kaza sannan yake haramun, a'a, ko wani maniyin da zai zama ɗan adam mala'iku ke tare da shi, kuma ya gajiya ba sai hankalinka ya tashi. Su ke tun hitowar maniyin nan har shiga ta mahaifar uwa da haɗuwa da kwan da ke cikin mahaifar uwa, duk mala'iku da ke hidima malayin na mala'iku. In ka zo ka zubar da shi sanda ma ka tara da ita kai dalilin zubewar shi, to ka kashe waɗannan mala'iku, Allah ya biyo ka diyar su, ka ga da bai diyar mala'ika. Sannan kuma ya karkace ta gaba ɗa guda ko biyu sai sun girma waɗanda kan riƙe, Allah kawo musu ajali ko daban-daban ko duk gaba ɗaya. In gaciya ka tsuwa ba ka iya sake haihuwa, ɗiyan da ka dogara da su sun mutu, na za ka samu wasu, an ka samu wasu, ko kuma a hana maka ɗiyan kuma a hana maka arziki, in ga in za ka ta kwato arziki. Inna Allah huwa razzaqu dhul quwwatil matin. Dan ba ka da mata ba ka ɗaya da sai a maka arziki, ai ba shi ka kawo arziki ba. Wa kana rabbuka qadiran. Khalaqa min al-ma'i basharan, ya halicci mutum daga mani, faj'alahu nasaban huwa nasabuhu alladhi yantasibu ilayhi, ya sa mashi nasaba wanda yake dangana kai ne zuwa gare ta, wane dan wane jikan wane ta taɓa kunnen suwa ne. Wa sihirar kuma ya sa mashi sarakai, alhayyu alladhi tazawwaja minhu, kabila ko gari ko unguwa ko gidan da ya ce ya aure da gare su. Alƙabilar lati tazawwaja minhum fasara, alƙabilar lati tazawwaja minhum fasara lahu quwwatani, quwwatu nasabi wa quwwatu asari. Su sihir shine kabilar da ya je ya aure daga cikinsu, sun zama ‘yan uwa ne, ya zama ɗan uwansu, sun zama nashi, ya zama nasu. Kamar da dangin uba ne da uwa ta ka ji da shi, haka dangin mata ta gaba da baya suke ji da shi, shi ma haka yake ji da su. Fasara lahu quwwatani, sai zama suna da ƙarfi biyu, quwwatu nasabihi, ƙarfin nasabar shi, wa quwwatu asharihi, da ƙarfin sarakan shi. Falihaza, saboda wannan hikima ne, abaha Allahu lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya halatta ma annabi an ya tazawwaja nisaa, ya auri mata bila adadin, babu iyaka. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mace shikenan ta zamo tashi. Amma ka ji dattaku, irin dattakun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk mace da za a yi ma aure Madina sai an zo an ce, ya Rasulullahi, muna shirye-shirye, muna son mu wanci aure, ko kana buƙata? Ku je ku da ku aure. Ba ya cewa wai saboda shi yana shi ya kamo wannan, ya kamo wannan, ya kamo wannan. Tunda in ya ce yana so, ba magana ya taɓa ba ko uwa akai ba, manzo Allah na son ta, magana ta ƙare. Ba ma wai a kawo su da ko a'a, manzo Allah na son ta, Allah ya bashi. Amma manzo Allah bai haka, yasa korance bai yi ga sahabi, sai ma a ta wurin bai huda ayrance dan dole a biya shi ko zuwa ci mutunci, sallallahu alaihi wasallam. To amma tun da an aiko shi ga kowace kabila, to sai aka halatta mishi ya ta aure, ya aure wannan kabila sun zama sarakai. Da ji Abu Sufyan lokacin da maza Allah ya aure da ya ce daga Habasha, yana cikin Kiyayya ce na Makka. Kawai kwatsam sai aka zo aka ce mishi ai manzo Allah ya auri ɗiya ce wanda mijinta ya rasu. Ya ce to, manzo Allah ce Muhammadu kam raƙumi ne wanda in zai hau taguwarka ya yi ƙarfin ka buge mashi hanci. Na ji daɗi na yi murna. Bai wa musulunta ba. Ce na ji daɗi na yi murna a ta zama. Sannan kuma kayan ƙarshenta ya zo ya musulunta, har ya yi musulunci jihadi shi da Suhailu. Da manzo Allah ya rasu suka ce wallahi mutanen Makka mun yi abun kunya guda, to wallahi ba mu yin nabi. Manzo Allah dai ɗanmu ne, albaharin shi namu ne, mu ya kamata mu fara ba da gaskiya da shi. Amma ɗan kun duba mu ne ƙarshen wanda ya ba da gaskiya da shi ya bi addinin shi. To gashi ya rasu, to babu kunya ta biyu mu hita, duk wanda ya ridda wallahi sai mun kashe shi. Kuma kuna wasa ku da haka duk yankin Makka ba a yi ridda ba har aka gama abin da ake yi. Kuma haka ita kuma ya tashi saboda ƙarfin imani, bayan ta dawo Madina daga Habasha, lokacin da aka yi sulhi na Hudaybiya cewa babu yaƙi har bayan shekara 10 tsakanin manzo Allah da su sallallahu alaihi wasallam, sai su mutanen Makka suka karya ƙa'ida, suka taimaki mataimakansu ko kuma abokansu bisa ga abokan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai daga cikin abokan manzon Allah alaihi salam wani ya zo masallaci sai ya kama waƙa, sai ya Rasulullahi, sun zamanin jahiliya dangin mu suna da alaka da danginka, mutunci muka gada mu da kai, balantana yanzu Allah ɗauka ka ya kawo ka ka zama annabi ƙarshen zamani. Ya Rasulullahi, mutanen Makka Qurayshawa sun ci amanarka, sun taimaki maƙiyanmu bisa gare mu. Ya Rasulullahi, mu ma ka taimake mu. Manzo Allah tashi ya juru rida'ahu, ina jan mayahi, ina cewa in ban taimake ku ba kada Allah ko ba taimako na, kada Allah ko la nusratu illa ma'asur. Ya tashi ja mayahi ya ce tahiyarka zan zo in taimake ku. Sai ya ce ku bari ku gani, Abu Sufyan na nan tahi, zai zo ya ce a jaddada ahadin ba yaƙi, ba zan karɓe shi ba. Da daɗewa sai Abu Sufyan ko ya zo Madina. Dan da ya zo ji ƙarfin hali wurin waza shi, to ɗiya ta yana cikin matan ma'aikin alaihi salam, sai ta wurin ta ya sallama ya shiga, sai ta yi ƙaro-ƙaro ya hau shehida, ko shehida ba ci shehida ba, sai da ya ta yi fit ta ɗauki shehida, sai ya tsaye ya cike. Ya ce ni mahaifinki, ni sarkin Makka, yanzu hawan shehida tsohuwa ke marmar da ki jaye shi, kina nuna girma na ya yi ƙarfin hawan rangar shehida, ko kuwa shehidan mata hili? Ya ce a shehidan manzan Allah shi. Kafiri da jasa bai hawanta, kafiri kake da jasa ba za ka hau shi ɗan manzan Allah ba. Ya ce na zo ne saboda jaddada ahadi tsakaninmu da shi na yaƙi kaza. Ta ce to baba sai ka ce wurin maza, ni har ka yaƙi na ruwana da ita, har ka yaƙi ta maza ce. Ya tashi ta wurin Ali ibn Abi Talib, ya ce mishi a wurin Abubakar, Abubakar na zo saboda mu jaddada ahadi wurin manzan Allah, ka raka ni mutum. Ya ce kai, mu nan zama an sa umarni muka ba ba da umarni ba, jiran ɗaya muka yi ce mu yi mu yi, ina ruwanmu da Allah ka faɗa mai ba mu ba, sai ka ba ni wuri. Ya yi wurin Aliyu, bai zuwa wurin Umar, ya san sauran aikin nasu. Ya je wurin Aliyu na Abi Talib. Ali ibn Abi Talib ya ce mishi ai ba ni ba Abu Sufyan, duk Madina ba wanda zai taimake ka ya je ya kai magana wurin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to ka sa Hassan ya kai ni, shi ma ai ya isa. Ya ce Hassan ɗaya ne daga cikin mu, kuma ni ruwan yaro da sa baki ga yaƙi. Ya ce amma bari in baka shawara, ba ta hishe ka ƙwarai, amma ba ka da abin da za ka yi sai ka je koma haka nan da kunya tun da ka yi sarkin Makka, to kuma buƙatar ka ba za ta biya ba. Da haka ka je ka gyara dokin ka wajen ƙofar masallaci, ko da ta kama ka sheko da gudu ka hau ka gudu. To ya an gama sallah, al'ada ce kan zauna ya juya, sai ka dawo inda huska ta take, ka ce mishi ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ni ne jama'a wanda ya sani ni, wanda ya sani da Abu Sufyan, yanzu ne a sarkin Makka. Sai Muhammad, na zo ne saboda in shaida maka na jaddada ahadin da a tsakaninmu da kai na rashin yaƙi, da haka na ƙara shekaru. To in ka ce haka nan, to ka juya da gudu ka hau doki ka gudu, da in ba haka ba kashe ka za a yi. Ya ce ko ya ce ƙwarai. Ya ce to shi kenan. Yan ku zo da aka gama sallah, ya gyara doki da zo tsaya daidai fuskar manzo Allah, ya faɗa abin da aka ce haka nan, shi da sarkin Makka ya jaddada ahadi. Sai manzo Allah ya kalli ya miya da baki. To shi ko da ma da faɗi bai tsaya ba, ya sheka ya hau doki ya gudu ya tafiya ta. To kaga amma dai alhamdulillahi ya musulunta, musuluncin shi ya yi kyawu, kuma kaga sarakuci ya amfane shi da manzo Allah aure ya ce ga ya yi arziki har ya zamo cikin waɗanda yake sun kariya ga musulunci, shi da su aiki ba wanda ya kariya kamar su. To da haka yin sarakuci da muhimmanci. Ya zama yana da ƙarfi biyu, dangi ne da dangin mata ce. Fali haza abaha Allahu lin nabi sallallahu alaihi wasallam an yatazawwaja nisaa bila adadin. Yahudawa suna sukan makan cewa annabin ku ya muku wayo, ya ce iyakar ku mata huɗu, shi ko bila adadin. Suna wani mai ɗan kasuwa ce bila adadin, to ya ce bila adadin. To shi ne aka ce in ka bi tarihi babu wanda manzo Allah ya aura dan biyan sha'awar shi, kowace akwai hikima. To ko da wannan hikima ce kawai ita kadai, cewa an ce aure da yawa duk inda ya ga ya dace saboda maslahar shari'a ya ishe shi kariya. To balle ba wai aure ba ne kawai, reno ne. Kamar misali da Abu Sufyan da ya sarkin Makka ta yi hijira zuwa Habasha, mijinta ya rasu, to ai a adeta ta dawo Makka ta tozarta, a yi mata dariya ta kahirta, ko a bar ta Habasha garin bakunci, ko ta zo Makka wa zai Madina wa zai aure ta. Da haka manzo Allah ya ce ni zan aure ta. Haka Ummu Salamata da mijinta ya rasu ya ce Allahumma ajina bi musibatina hadi wa abdulna khairan min, ya Rasulullah khairan minhu, wane ne kama Abu Salama a cikin musulmi? Ya ce ke dai ki riƙa addu'a. Ta gama ta ce a gaya mai, to khairan minhu kam Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce a gaya mata yana son ta in tana la ikraha in tana son shi. Ta ce aure? To ka je ka ce mishi na ji, amma shi da adda mata da yawa, kuma dai ni dai tsohuwa ne, ya kai da tsohuwa ga 'yan yaran da yawa, sannan ga ni da ɗiya da yawa, in ƙara mishi nauyi, kuma ga ni da kishi, shi ko ga da mata da yawa. Sai ka ce anya ko abun nan na yiwa. Kaga an ce in kare na so suna takalmi ya ɗauka zai yi, ba ta ce ba ta yi ba, sai ta kawo illoli. Sai ya ce je ka gaya mata ai ba ta tsara ta ba, ni yarinya shar na gani, kuma dukkan halitta iyali na ne ba ɗiyanta ba. Matsala guda kishi, kuma zan yi addu'a Allah ya cire mata kishi. Aka auri Ummu Salamata. To duk matan da maza da aura kowace za ka iske akwai maslaha ta addinin musulunci, kuma dukkan su jawarawa ne, ba ma jawarawa ba, yawancin duk tsofaffi ne ma manzo Allah ka aure, tsofaffi da yake aure. Aisha ce kawai budurwa ita kaɗai, ta kuma Allah ne ya ɗora mishi aure da ita, aka kawo hotonta ga alhali ne ya nema. Da haka maganar yawan matan manzo Allah alaihi salatu wasalam ba shi ba bace wanda ba ta da wai amsar da ake bayarwa. Ya halatta mishi aure ba adadi da ya taƙawa bi kulli ƙabilatin, saboda ya ƙarfafa da kowace ƙabila, da ya nau mukallafin bi irshadi jami'il khalqi, saboda an kallafa mishi shirya da dukkan halitta ga baki dai, fa yaktasib quwwatan min kulli qabilatin, sai ya samu ƙarfi daga kowace ƙabila. Fa hadha sirru fi ta'addudi azwajihi sallallahu alaihi wasallam lid-da'wati ila Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shine sirrin yawan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan kautata da ƙarfafa kira zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shehu ya ce kaga wa kana qad tazawwaja binta Abi Bakar, ya aure Aisha da ya sayyidina Abubakar As-Siddiq. Wa tazawwaja binta Umar, ya aure ya Sayyidina Umar al-Khattab khalifan shi da biyu. Wa zawwaja Usman bintayhi, ya aura musu wannan Affan ɗiya ne biyu, Ruqayya da ta rasu ya aura mishi Ummu Kulsum. Wa khadaba Abubakar Fatimata binta Rasuli, shi kanshi Abubakar ya nemi auren Fatima diyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. فقال الرسول صلى الله عليه وسلم إنه ينتظر الأمر فيها. Manzo Allah ya ce mishi ba na ce ba da baka ba, amma dai ina jiran umarnin Allah, shi zai ce ga wanda za a ba ita aure. Ba haɗa ba ha ya ce to in ba ka ba ni ka ba Umaru, ina bidan ma Umar aurenta. Ba haɗa ba li Umar. Fa qala Rasulu sallallahu alaihi wasallam innahu yantaziru al-amr. Ya ce mata kai ma, ya ce mashi kai ma ba na hana maka ba ne, yana jiran umarnin Allah ne. To duk da haka dai fa zahaba ila Ali. Wato wani na gwada mana cewa shi shugaba in dai da gaske kuna tare ko aboki ma, to in ka ga maslaha to za ka yi ƙoƙari ka gyara wannan maslaha, ba wai ka ƙyale shi ba. A to wane da ka gani, shawara da mugun dan uwa ya ce wane da ka gani, in ka ga abin da ya kamata a gyara cikin halin masoyinka kai tsaye ba jini don Allah za ka yi. Kaga sun ga cewa ga Fatima an zo, ya kamata a ce ta yi aure, to kowa ya ƙi zuwa mai ɗanta aure, saboda da Fatima da ma'aiki alaihi salatu wassalam in dai kawai bambanci wannan namiji wannan mace, amma daidai kamar kwabo da kwabo suke sallallahu alaihi wasallam. Ga haiba, sannan ga akhlaq, kuma ga ta tsaye da al'amarin gida da mahaifin sun rasu, ita ta tsaye sai dai kawai a ga cewa mahaifiyarta ba ta nan. Har manzo Allah ya ce mata ummu abiha Fatima, ke zama ke ce uwa mahaifinki saboda kula da sha'ani na. To ba wanda zai zo, su kuma su sai na Abubakar sai na Umar su ga cewa ya kamata su yi tsaye a gyara wannan a yi Fatima aure haka nan. Ya ce ba ne, ya ce yana jira abin da Allah zai ce. To ba Umaru ya ce shi ma sai abin da Allah ya ce. Sai suka ce tare, dama ya ce in suka haɗu su biyu da Umar da Abubakar, to abu in ba sabon Allah ba ne to shi ko ya ban nashi in ba wahayi an kai mishi ba. Da haka suka haɗu su biyu suka ce ila Ali, zuwa ga Ali ibn Abi Talib. Qala lahu, suka ce mashi na shi bika takhtubu Fatimata binta ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, tashi mu ce ka nemi auren Fatima. Shi kuma ga yato yana ƙarami yana wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma yana ganin ƴaƴan da yana ganin musamman Fatima bayan da aka dawo Madina, amma hankalin shi bai koma cewa ya kamata ya ce na son ta ba, kuma bai ma ya tunanin bari ya aure ba. Qala Aliyu, sai Aliyu ya ce fa nabbahani li amrin kuntu anhu gafilan, sai suka faɗa kadda ni ga wani al'amarin da ni na rabkana. Ya manta in ya ga Fatima ba mace gari ba, a shi ne kawai ya ga ƴan uwa ce kuma ɗiyan ma'aiki alaihi salatu wasalam. Fata ya bihi ya yarda, suka zo da shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala rasul, manzon Allah ya ce na'am, zan baka aure Aliyu, walakin naka ya Aliyu la tamliku shay'an tatazawwaju bihi. Amma Aliyu me kake da shi? Baka da abun da za ka yi aure da shi balle ka ɗauka makanka ta kima. Ka san kana yan dubarunka, ka ɗauko wata ka ce duk abin ta kaso a tambaye ka, kai an karinta, kai abincin rana, kai abincin dare, kai addu'a'i, in ma gane ta kaso da fara, Allah ya ce sawo mata. Kaga abu ga da ya ɓaci. To kuma ga ya halatta ashe mutum zo neman auren ɗiyarka ka ce sana'a me ya kai, ba wai don neman duniya ba, a ka bincika me yake yi, me yake rayuwa. In ka ji bai da sana'a, in kana ya taimako ne ka taimakai, in ba baka ce bai je ka nemi sana'a yi tukunna, kwanciya ba taimaka. Don kuma ka ji sana'a ba mai kyau bace, ka ce ka ba wannan sana'a kai wata in kana so auren ɗaya ta, wannan babu laifi, amma ya zama saboda Allah. Ya ce Aliyu ba ka da abin da za ka yi aure da shi. Ƙara ya ce ya Rasulullahi, saifi ga takobi na, sai in sai kuɗin in riƙe matata. Ƙara ya ce a saifu laysa laka lil jihad, shi takobi ai ba naka ba ne, na jihadi fi sabilillah ne, takobi na Allah ne, ba ka sai ma Allah da kaya. Ƙara ya ce to farasi doki na Rasulullah zan sai in riƙe matata. Ƙara ya ce alfarsu laysa laka lil jihad, shi dokin ba naka ba ne, na jihadi ne fi sabilillah. Ƙala ya ce to badani Jikina shine rigar sulke da agaran mai kare jikina daga kibiya da mashi da takobi, zan sayar in aure ta, yani addir. Kana ya ce addir in shi ta tabi'auto shi kan sulke in ka so ka sayar babu komi. Fa ta li mata, sai zo wurin Fadima shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana ya ce ya huɗu buki Aliyun, Fadima, Aliyu na neman auren ki, mikin ka ce? Kaga ashe budurwa ma ba a yi mata auren dole, ana neman izininta, wa iznuha sumatuha. Sun ce wa in sha'a shawaraha koko da dai sauransu da aka ce wani abi ayyukan kyamar fikira dole izniha, ba cewa an kai ya tilasta ta ba in ta ce ba ta so, a'a, yayi bai nemi izininta ba, kuma in ya ga alamar ƙi to ba shari'a ba ce ya tilasta ta, ko da budurwa ce ko da jawara ce. Shauna sha wajen lafka da fa ma ra'aitu fi kutubil mahi fi kutubil fi sunnatul hadi wa ma rawaitu. Cikin sunnan manzo Allah mai shirwa ban ga inda aka ci awa mace auren dole ba, jawara ce ko budurwa. Da haka manzo Allah da kai ne ya kira ta ya ce Aliyu na neman aurenki, fa sakatan, sai ta yi shiru, wa yaznuha sumatuha ko to amma bai yarda da wannan ba. Kale ya koma cewa ya haɗu buki Aliyu, Aliyu na neman aurenki, ni kin ka ce? Fa baka, sai ta fashe da kuka. Kaga an ce in ce kuka shi ma alama ya dane, amma sai an ce mata kuka kika yi, to in kin kai kuka kin wayar take da sai an gaya mata. Aka ce a'a, in marainiya ce sai a shafa hawayen, in an ji sanyi to ta ji daɗi tana so, amma in an ji zahi to ta tuna ubanta cewa dan ubana ya mutu za a yi man aure sai an nemi izini na, inda babana na ai ba a neman izini. To fa bakat sun maƙalat, ta ce a'a, kuntu taddakhulu li miskini bani Hashim, ko can ya Rasulullahi, wannan talakan na Bani Hashim wanda bai da komai shi kake ma'ajiya ta? Qala Rasul sallallahu alaihi wasallam hakaza amarani Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace ba ra'ayina ba ne, haka Allah ya hore ni. An ce raditu billahi wa rasulihi, amrullahi maqbul. Na yadda da abin da Allah da manzo suka ce, na karɓi al'amuran Allah. Fa qabilat, ta karɓa. Yanzu sai gobe insha Allah in muna da rai sai mu ji shi ne gasu shi an gaba da koko sayawa an kai da mu ji Abubakar da masu adillalai sun ka ce tallan rigar su take. Sai na Usmanu ya ce a bari rigar su take ga kuɗi, ya ba da dirhami 200. Za mu zo da ake da su insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.